Tura ta kai bango. Turar fa ta kai bango. ‘Yan uwana Hausawa, Bahaushe Musulmi, Bahaushe Kirista, Bahaushe ɗan gargajiya, ina miƙa muku gaisuwa irin ta 'ya'yan Hausawa a hukum. A hukum sallamar da ɗan Bafulatani yake gaba da wannan sallama. Sallamar da Bafulatani baya ƙaunar ya ji wannan sallama. Eh, ‘yan uwana Hausawa a hukum. Ragowar indigenous na Najeriya kuma a hukum. Da fatan 'yan gwagwarmaya kowa yana nan lafiya. Kun san abin da na gano ne, 'yan uwa, game da Fulani da suka dinga tunziri lokacin da Bola Tinubu ya naɗa Wike a matsayin gwamnan, a matsayin ministan Abuja? Kun san dalilin da yasa suka dinga tunziri suke ce Abuja tasu ne? To ai ba wani abu ne ya kawo haka ba, saboda damammakin da suka samu baya kafin zuwan Bola Tinubu, damammakin da suka samu na game da ministocin Abuja, damammakin ta yi yawa. Tun da ake a Najeriya ba a taɓa yin ƙabilar da ta dinga riƙe ministan Abuja irin Fulani ba. Za ku yadda da ni ne bayan na yi muku dalla-dalla. Babu ƙabila a Najeriya. Kowa dai ya yadda, Yarbawa sun yadda, Hausawa su suka fi kowa yawa a Najeriya, Inyamurai sun yadda. Tun da dama wanda suka fi kowa yawa a Najeriya aka ce Hausa, Yoruba, Igbo. Hausawa ne farko, sai Yarbawa, sai Inyamurai, sannan ragowar ƙabilu. To a duk Fulani su ne, bayan ga su dama gypsy ne kuma baƙi ne a Najeriya, kuma sannan su suka fi kowa mora da cin gajiyan gwamnatin tarayya da cin gajiyar Abuja ma karewa da aka tattaro daga Lagos aka dawo Abuja. A sani na lokacin Babangida da ya dawo Abuja, ban san waye naɗa ministan Abuja ba, amma da Abacha ya zo bayan Shonekan ya tafi, da Abacha ya zo, waye naɗa ministan Abuja? Jeremiah Useni aka naɗa. Jeremiah Useni na ɗan Plateau ne, ban san ƙabilarsa ba. Ko Angas ne, ko Birom ne, ko ma wani iri ne, amma dai ɗan Plateau ne, ban san kowane iri ba ne. Ɗaya kenan. Allah ya wa Abacha rasuwa, Abacha ya tafi, ina jin Abdulsalamu, in dai ba manta ne ba, kamar shi ma ya ci gaba da Jeremiah Useni, suka ƙara shekara ɗayan Abdulsalamu. Obasanjo ya zo, da Obasanjo ya zo, sai shi kuma ya ɗauko ministan Abuja, sai ya ba ma Alhaji Abba Gana. Alhaji Abba Gana kuma Babarbare ne, ɗan Maiduguri, ɗan Borno ne, shi aka ba ministan Abuja. Ya yi shekara 4 ya ƙare. Kun ga ɗan Plateau ya yi, ɗan Borno ya yi. Yanzu da Obasanjo ya gama shekara 4n farko da shi, da aka dawo second tenure, sai ya dawo Kaduna State, sai ya ɗauki El-Rufa'i. El-Rufa'i kuma wace irin ƙabila ce? Bafulatani. Amma a quota ɗin wa ya tafi? A quota ɗin Hausawa. Domin a lokacin Obasanjo na ji shi ma bai iya bambance waye Bafulatani ba, waye Bahaushe. In ma ya sani, to Fulanin sun sha gaban mu, sha suke da mu da su ɗaya ne. Mu ma kuma a lokacin mun yarda cewa da mu da su ɗaya ne. Idan aka ba su wani abu ma a quota ɗinmu, ba ma jin ciwon cewa ai ba mu aka ba mu ba, ƴan uwanmu ne aka muke ɗauka. A da lokacin idanunmu na rufe, muna makance, muna musu ganin ƴan uwa, su kuma suna mana ganin maƙiya, suna mana ganin maƙiya ne, mu kuma wawaye ne, mu ba mu san abin da muke ba. A domin mutumin da yake cutar ka, kai baka gane ba, ai a kullum ɗaukan ka yake kai wawa ne, ba kama da hankali. Haka Fulani suke kallon mu a da. Ai Hausawa wawaye ne, a Hausawa ba su da hankali. Saboda me yasa? Su sun san su maƙiyan mu ne, amma mu ko muna ɗaukan su ƴan uwa, su tsaya takara zaɓe mu zaɓe su. Su danne mana haƙƙi, muna murna, muna kiran su yallaɓai, ranka ya daɗe, Alasan binin. Ba dole su ce mana mahaukata ba, dole su ce mana mahaukata ba, dole su ce mana wawaye ba. Saboda sun danne haƙƙin mu, kashe mu suke, amma ɗaukan su muke mutane, ɗaukan mu suke ƴan uwa. To kun ji ɗaya, El-Rufa'i zamanin Obasanjo, Bafulatani. Obasanjo ya gama da El-Rufa'i, aka dawo Malam Umaru. Malam Umaru na hawa, shi ma ya yi Gombe, ya je ya ɗauko Abin nan Modibo Umar. Modibo Umar ɗan Gombe. A Gombe ba ɗauko indigenous ba. Duk irin ƙabilu da suke cikin Gombe ba ɗauko ba, sai aka ɗauko Bafulatani a Gombe. Aliyu Modibo, yawwa, Aliyu Modibo Umar. Aka ɗauko shi aka ba shi ministan Abuja. Kun ji 'ya'yan Fulani biyu? Bayan wannan da Allah ya ma Malam Umaru rasuwa, Malam Umaru bai ma rasu ba, aka samu 'yan tangarɗa, aka cire Aliyu Modibo. Da aka cire shi, Malam Umaru ɗin ne dai cire shi bayan da ya dawo daga rashin lafiya ya warware. Sai ya sake tafiya Kebbi State. Kebbi State ina ce? Ƙasar Hausa ce. Kowa ya san wannan. Sai wasu 'yan ƙabilun da dai ba a rasa ba wanda suke tare da mu. Da aka je Kebbi ba ɗauki Bahaushe ba, ba ɗauki 'yan Zuru ba, ba ɗauki wanda suke 'yan ƙalilan daga cikin Zabarma ba. Sai aka ɗauko wa? Sai aka ɗauko Bafulatani, Adamu Aliero, tsohon gwamnan jihar Kebbi, aka ba shi ministan Abuja. Kun ji uku, duk kayan Fulani. Goodluck da ya zo ya sauke shi, da ya sauke shi sai ya je shi kuma Bauchi, ya ɗauko Ƙauran Bauchi. To Ƙauran Bauchi shi Bajari ne, indigenous ɗan Bauchi. Yayi ya gama, suka gama da Goodluck. Haka ne Buhari ya zo ya ɗauko ɗan uwansa Bafulatani. Ko Muhammad Adamu yake ne, wani ɗan tsigigi mai siririn waya irin mai fasalin Fulanin sosai. Eh, wani ɗan siriri mai wuya kamar mariƙin lema irin Buhari. Ya ɗauko shi ya bashi ministan Abuja. Kun ga 'ya'yan Fulani guda nawa? Guda huɗu Fulani a ƙabilun Najeriya. Babu wanda ya taɓa fitowa ya protest ya ce bai yadda ba. Mu Hausawan da ake danne mana haƙƙi ba mu taɓa fitowa mun ce ba mu yadda ba. Yaya za a yi duk sanda za a ɗauka a ƙasar mu sai a ɗauki Bafulatani, ba taɓa ɗaukan Bahaushe ba? Lokacin idanunmu na rufe. An sa mana yana, an rufe mana ido. Ba mu gane cewa waɗannan fa da ake ɗauka maƙiyanmu ba ne. Ko minista za a ɗauka, ko me za a ɗauka a ƙasar Hausa, sai a zaɓo ɗan Fulani. Hausawa mun zama 'yan kallo. To ku ji dai, a ƙabilun Najeriya Fulani su kaɗai, su ɗai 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 ministan Abuja guda huɗu aka yi. Wannan ya te, wannan suka tenuwa ɗai ɗai, shi wanda ya da Buhari tenuwa biyu ya yi lokacin Buhari. 'Ya'yan Fulani huɗu, ɗan Plateau ɗaya, ɗan Borno ɗaya, ɗan me yake da suna, ɗan Borno ɗaya, ɗan Bauchi ɗaya. Shi kenan. Sai kuma wai yanzu da ma Bola Tinubu ya zo ya mai da abin Rivers State aka bayar, suka fito suna kumfan baki wai a Abuja tasu ce. To kun ji manufar da yasa suke ce Abuja tasu ne, saboda sun fi kowa zama ministan Abuja a cikin duk ƙabilun Najeriya, wanda su ga su ashe ma ba ma ƙabilan Najeriya, ba ma 'yan Najeriya ba ne, gypsy ne, baƙi ne. To don haka mu kiyaye a zaɓe, mu san wa za mu zaɓa. Bahaushe ka sani, ku ji bayanin da Hajiya ta yi akan abin da jikan ɗan Fodiyo ya faɗa. Ya ce idan ba da Bahaushe ba, ba su isa su kafa gwamnati a Najeriya ba. Idan ba da Bahaushe ba, ko sun kwaso duk Fulanin da ke duk duniyar nan suka kawo su Najeriya, ba za su ci zaɓe ba, matuƙar Bahaushe bai zaɓe su ba. To don haka Hausawa mu san darajar kanmu, mu san ƙimar kanmu, mu san value ɗin kanmu da Allah ya bamu. Allah ya mai da mu majority, ba a banza mai da mu majority ba, domin mu san darajar kanmu, mu san ƙimar kanmu. Wannan zamani ne na demokradiyya, ba zamanin soja ba ne. Zamanin demokradiyya aka ce majority carry the vote. Yawwa, majority carry the vote. Wanda suka fi yawa su suke kafa gwamnati jama'a. Abinda wannan kalmar take nufi kenan da Hausa jama'a. Wanda suka fi yawa su suke kafa gwamnati. Ku duba tun da aka fara demokradiyyar nan 1999 zuwa yanzu, ko mataimakin shugaban ƙasa Bahaushe ba taɓa yi ba. Wannan ba abin kunya ba ne gare mu Hausawa? Mataimakin shugaban ƙasa wannan ba mu taɓa yi ba. Da Inyamurai suke ta ihu, suke ta wane wane ne, ba a yi da su. To yanda ba a yi da su, gara ma su ai ana ɗaukan ministoci daga cikin 'ya'yansu. Mu hatta minista babu. Tun da aka fara demokradiyya 1999 babu wani minista da za ka ɗaga mai suna minista wanda ba na je abin nan ba, wanda ba so-called minista ba, ba minista dai a ce wannan Bahaushe ne uwa da uba gaba da baya, minista babu tun daga zamanin 1999, zamanin Obasanjo. Kuma ni ba zan ga laifin Obasanjo ba, saboda a lokacin mu muka cuci kanmu, muka ce da mu da Fulani ɗaya muke, da mu da Fulani 'yan uwan juna ne. Dan hakan an ɗauki Bafulatani ba ma jin ciwo, har ma murna muke an ɗauki ɗan uwanmu. Kun ga ba shi da laifi a gurin. Haka Goodluck Bai san mu ba, bai iya bambanta, zai iya bambanta ba. Ah, to mutumin da yake Middle Belt ma, wasu daga ciki a da ba sa iya bambance waye Bahaushe, waye Bafulatani, ballantana wanda yake Bayelsa ko wanda yake Ogun, Obasanjo. Saboda Allah fa, eh, an ba wanda ya zo ya yi mu'amala ba ne, ya zauna arewacin Najeriya, ya san cewa waye Bahaushe, ya gane halin Bahaushe daban, halin Bafulatani daban ba. Eh, Bafulatani dan ta'adda ne, Bahaushe dan san a zauna lafiya ne. Kuma asali ya san tarihi, Bahaushe shine mai ƙasa, Bafulatani baƙo ba ne. An ba haka ba, ta ina mutum zai tantance? Shi sa nake faɗa, nake ƙara faɗa, yan gwagwarmaya, Allah ya saka muku da alheri da kuka yi ta fama cewa mu daban muke, su daban suke, mu daban muke, su daban suke. Wannan shine babban matakin farko na cin nasarar Bahaushe ya rabu da Bafulatani har abada. Kuma Allah ya naɗa ƙasarsa, Bahaushe da Bafulatani babu zaman lafiya. Bahaushe ba zai ƙara zama, ba zai ƙara yadda da danniya irin ta Bafulatani ba. Bafulatani ko ya yadda ko kada ya yadda, Bahaushe ya fita daga control ɗin Bafulatani. Yawwa, a siyasa, a addini, a zamantakewa, a komai ma Bahaushe shi zai jagoranci kansa. Shugabancin kasuwa ne, Bahaushe shine shugaba. Shugabancin tasha ne, Bahaushe shine shugaba. A komai, limanci ne, Bahaushe kai zaka limanci yan uwanka. Da Fulatani ya je limanci yan uwansa can in sun ce su musulman ne. Balle ma ƙarya suke, ba musulman ba ne. Kowa ya san me suke bautawa, kabarin Ɗan Fodiyo suke bautawa. To don haka ya kamata mu san cewa damar da Fulani suka samu a Najeriya, cikakken damar da mu dalilin Hausa, dalilin mu da suka samu wannan daman yasa suke ganin kowa ma bai isa ba, ba sa ganin kowa da gashi a Najeriya. Ba don komai ba, suna takaman cewa idan suka tsokano faɗa, Bahaushe zai wuce gaba ya ce dan uwana ne Bafulatani, ya dafa mar. Ai shi sa yanzu da aka kona yan uwan suke cewa wai Hausawa ne. Ba za su iya fitowa su yadda cewa yan uwansu Fulani ba ne, saboda in sun ce Fulani ne babu wanda zai ji ciwon abin, sai dai a ce musu ma Allah ya ƙara, gara da aka kashe su. Babu wanda zai faɗi maganin arziki a kansu. Shi sa suke yaɓewa, suke cewa ai Hausawa ne, ba ko ba Hausa ba ne. Da aka kashe mu, uban wa ya fito ya magana a duk cikin manyan Fulani? A Sakkwato mutum 42 suka kashe, suka ƙona murus. Mace cikin ta yi bombin, ɗaya ya fito, suka take ɗan dan tsabar rashin imani. Inda za ka san wa'annan, wallahi tallahi, mai hoton gargajiya ya fi su albarka. Hatta dabba ta san jariri. Dabba wallahi ta san jariri. Dabba ta san ƙaramin abu. Ko kisa ake yi, mutum ya ga ƙaramin yaro baya taɓa shi, saboda shi innocent ne, bai san komai ba. Amma Bafulatani, jariri a wurin shi bai tsira ba. Dan da aka haifa kwanansa 7 ana bikin sunansa, Bafulatani ya kashe shi, ya ɗauke shi ya tsoma shi a cikin a sanwan miya, ya dafu, ya ci, iyayensa su ci. Wayannan ba abokan zama ba ne, yan uwa. Don haka mu sani ba mu da number one enemy in all over the world irin waye? Irin Fulani. Kuma ku 'yan Najeriya, kowa ya buɗe kunnen sa ya ji, Fulani ba 'yan uwanmu ba ne. Kuma yau kota tamu ta aikin soja, police, immigration, custom da koma menene, duk wani abu dai wanda ya danganci ƙasar Hausa, ku zo ku nemi Hausawa tsantsa su ba ku 'ya'yan Hausawa. Ƙungiyar mu ta Hausawa tsantsa, dole ku tsaya tsayin daka. Duk wani abu wanda ya shafi Bahaushe, ku tsaya tsayin daka ku karɓo Bahaushe haƙƙinsa, kuma danƙa hannun Hausawan. Yauwa, mun yadda cewa ku 'ya'yanmu ne, ku 'yan uwanmu ne, za ku tsaya, ba za ku yadda a cuce mu ba. Babu yanda za a yi wani abun mai taso, wa'annan marasa imani fodiyawan wanda ba sa tsoron Allah, ba sa sallah, ba sa azumi, ballantana zakka, bare aikin haji. Aikin haji ma dan suna tafiya ne dan a hasko su a ce ai su musulmi ne, amma ba su yi imani da aikin haji ba. Kabarin Dan Fodiyo sun fi ganin darajarsa fiye da ɗakin Ka'aba. Ai mun gani a zaɓe, lokacin da zaɓe ya zo, Bola Tinubu ba Baitul Haram ya je ya ɗawafi ba, ya je aikin umra, ya roƙi Allah, Allah ya bashi Najeriya. Da yake Allah ne mai bayarwa, ya bashi ba. Atiku ina ya tafi? Ba kabarin Dan Fodiyo ba ya je ya tsaya yake roƙon Dan Fodiyo ya bashi mulkin Najeriya? Dan Fodiyo da yake bashi da iko ya bashi? Bai bashi ba. To haka Allah yake al'amarinsa, haka Allah yake al'amarinsa. Don haka duk wanda yake Najeriya ya san cewa yau Bafulatani da Bahaushe ba a zaman lafiya, ba mutum ɗaya ba ne. Bahaushe daban, Bafulatani daban. Bahaushe kai ne mai ƙasa, kai da tarihi, kai da asali, kai da komai.
Bafulatani tako ɗaya ba shi da shi a ƙasar Hausa. Cirani ya zo, ran da ɗan cirani kuma ya samu biyan buƙatarsa, me yake yi? Tattara yake koma garinsu, su tattari kayansu su kwashe su tafi. Da suke zage mu, mu talakawa ne, za su yi wutar da mu, za su yi waye, albarkacin Hausawan ne. Tunda yanzu Allah ya ganar da mu, Allah ya buɗe mana idanu, duk wani sirrin su Allah na kawowa, ya kawo gurin ƴar uwarku ta zo ta baje muku koli ta gaya muku. Ƴan uwana Hausa, ku dinga buɗe kunnuwanku kuna ji, ku san kiyayyen da ke tsakaninmu da wannan. Wallahi tallahi, kiyayyen da ke cikin zuciyar Bafulatani game da Bahaushe ba ƙaramar kiyayya ba ce. Ana cewa wai kaman annabi da kafiri. Ai wallahi kiyayyar da mutanen nan suke mana yafi ma na annabi da kafiri. Ah to, na annabi da kafiri, idan kafiri ya musulunta ya zo ya kalmar shahada, ai kiyayya ta ƙare. Domin zai manzo Allah zai wuce gaba, kafiri ya bi shi sallah, ya bi manzon Allah sallah. Kun gashi ai kuma shikenan kiyayya ta ƙare. Ko kuma da manzo Allah ya je Madina, bai yi yarjejeniya ba ne da kafirai an zauna lafiya? Ya zauna da musulmi da Yahudawa da Kiristoci da masu bautan gumaka, aka yarjejeniya a yi alliance a zauna lafiya. Duk wanda ya kama wani hari, ragowar su taimaka masa su yaƙi wancan. Ashe kun ga a zamantakewa, shi abin da ya danganci zamantakewa babu maganan addini a ciki. Kowa ya ajiye addininsa, a inganta zamantakewa, a inganta environment. Musulmi kake, Kirista kake, mai addinin gargajiya kake, baka yadda ma Allah ma na nan ba ma, a zauna ka yadda kai dan Najeriya ne, ka gyara maslahar Najeriya. Abinda zai gyara Najeriya shi ake so. Yanda musulmi zai ƙoƙari ya gyara Najeriya, haka kai ma Kirista kai ƙoƙari, haka kai ma dan gargajiya, haka kai da kake pagan baka da addini, kai ma burinka kai ƙoƙari ka ga Najeriya ta wanzu ta zauna lafiya. Ita ce zaman lafiyanka, saboda baka da makomar da ta wuce Najeriya. Babu inda zaka je ka samu ka miƙe kafa ba a tambaye ka takardan resident permit ba sai a Najeriya ƙasar ka. Kaga anan kake da daraja, anan kake da kima, anan kake da mutunci. Duk inda zaka je ko duk kuɗinka, duk abin da ka mallaka, a matsayin bako kake. Don ran da aka dama a ci ma mutunci, za a iya ci ma mutunci, amma a ƙasar ka fa babu. To don haka wayanda suke ganin ma cewa wai ana cewa za a kori Fulani, suna ganin abin kamar almara. Allah ya kama lokacin. Ai gashi, ah, Bahaushe ce sosomin hauka ba da yawo ba. To ai gashi an fara a Sokoto ne fa, inda suke takama, nan ce capital ɗin Dan Fodiyo, nan ce inda Dan Fodiyo ya baje kolinsa. A Sokoto ne fa, a gunguwa guda aka ce ba bukatun Bafulatani, Bafulatani najasa ne, ba za a zauna da shi ba. An fara ko ba a fara ba? A ina ne ba buga ba? An buga a Lagos, an buga a Abuja, an buga a Jiga, an buga a Kano. Ina kuma ya rage? An buga a Zamfara da Hausa da Fulani. Ina ne ya rage? Kaduna ma za a buga ne. A je zuwa yan uwana wasu aku sai makami, a sai makami, kowa sai makami daidai karfinsa. Kowane irin makami yana da amfaninsa. Yawwa, masu shiri cikin Hausawa kuma a taimaka wa ragowar Hausawa da ba su da shiri. Kowa ya tsima kansa. Wannan shine gaskiyar magana, domin waɗannan mutanen ba sa nufin mu da alheri. Mun gane, Allah ya tona musu asiri. Sun daɗe suna yaudara mu, mu ƴan uwansu ne. Suna cewa Inyamurai, Yarbawa, bayan makiyan mu ashe suna gindin mu. Suke nuna mana wai wa'ancan su ne makiyan mu, bayan a hakikanin gaskiya su ne manya-manyan gagagaggan makiyan mu. Yarbawan da Inyamuran da suke zagi su, ashe ma masoyan mu ne, ba mu sani ba. Suna tausaya mana azabar da muke ciki, mu ba mu sani ba. Su wa'annan zabiyoyin masu surutu a masallatai, da su ake haɗa makircin yadda za a ga bayan mu, kuma su ne za su da masallatai zo suna cusa mana ƙiyayyen wasu. Yau muna 3 ga watan 5, ai 3 ga watan 4, afuwan, shekara ta 2025. Mai magana Ɗan Liti.